Umar, kamar yadda ka faɗa, wa'annan kwanaki ne da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da su, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantse da kwanaki guda 10 na Zulhijja. Sannan haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawuda da Tirmizi da kuma Ibn Majah, sannan da Musnad na Imam Ahmad. Hadisi daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min amalin, ma min ayyamin amalu salih ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam. Lokacin da Annabi ya faɗa haka, yake cewa babu wasu kwanaki da idan mutum ya yi aikin alkhairi suka fi soyuwa ga Allah kamar wannan kwanakin. Sai wani daga cikin sahabbai yake cewa: ya Rasulallahi, walau jihadi fi sabilillah? Saboda sun san menene jihadi, sun san kuma me Allah ya tanadar da mutumin da ya tafi jihadi. Saboda Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya faɗa a harshen annabinsa hadisul qudsi, yake cewa: takaffala Allahu ala man karaja fi sabilihi. Sai Allah ya ce: Allahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi. Idan ya karɓi rayuwarsa, zai sa shi a aljanna. Idan kuma ya dawo da shi gida, zai dawo gida da tare da abin da ya samu na ganima da lada. Shi yasa sai suka ce wa Annabi: walau jihadi fi sabilillah, ko da jihadi ne? Sai Annabi yake cewa: illa rajulun karaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji ila zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa, bai dawo da komai ba.